Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Hirar ƙarshe da budurwar da ɗan China ya kashe ta yi da ƙawarta ya kasance akan mutuwa ne. Amma kafin kallon bidiyon, da Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Wani mutum ɗan ƙasar China ya halaka budurwa a unguwar Jambulo da ke jihar Kano ta hanyar tattaka mata wuƙa. Bidiyon marigayiya Ummita da ƙawarta Sarauniya ya bayyana ne a shafukan social media inda suke hira akan mutuwa. Wannan hirar tasu ta taɓa zukatan jama'a da dama, musamman yadda marigayiya ta nuna tawali'u a zantukanta, tana mai cewa kowa da tasa ƙaddarar. Al'ummar unguwar Jambulo da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano suka wayi gari da wani mummunan al'amari na kisan wata matashiya mai suna Ummita. Wani mutumin ƙasar China ne ya bi budurwar mai shekaru 23 har cikin ɗakinta da ke gidan iyayenta, sannan ya yanka ta da wuƙa. A daidai lokacin da jama'a ke jimamin wannan al'amari, sai ga wani bidiyo na hirar da marigayiya ta yi da wata ƙawarta mai suna Sarauniya.
Mita, yanzu idan na mutu, shi wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, Sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, baki san Allah ba.
Haka ne.
Ƙaddarar kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Ƙaddarar yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
Ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, Sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki banni ba. Har sai
Ni ma ba za
A cikin bidiyon an gano su suna hira da Sarauniya, kuma hirar tasu ta karkata ne akan mutuwa. Ƙawarta da ta ce tana burin ta riga marigayiya Ummita mutuwa, inda ita kuwa ta ce sam, tana iya fara mutuwa domin kowa da ƙaddararsa. Har ma ta yi misali cewa tana iya kwanciya yanzu nan sai Allah ya amshi ranta, domin shi Ubangiji babu ruwansa. Sarauniya ta ce, "Ummita, yanzu idan na mutu wannan bidiyo ɗin za ki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe." Sai marigayiya ta amsa da, "Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa. Sarauniya, baki san Allah ba, ƙaddarar kowa zuwa take yi, yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu. To Allah ya sa mu cika da kyau da imani, kuma ma ba za ki riga ni mutuwa ba har sai kin haifi 'ya'ya." Wannan bidiyo ya taɓa zukatan mutane da dama inda suka yi mata fatan samun rahamar Ubangiji. Kalli cikakken bidiyon.
Mita, yanzu idan na mutu, shi wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, Sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, baki san Allah ba.
Haka ne.
Ƙaddarar kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Ƙaddarar yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
Ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, Sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki banni ba. Har sai
Ni ma ba za
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.